Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 11. Joda ta ce, "To ai na fi wasu kuma, ai ke ma duk gidanku dogaye ne. Jifa wannan yayan naki, tsawonsa ya kai na raƙumi." Hafsa ta ce, "Allah ya sa ya ji ki, wallahi ya fasa miki baki kuwa." Joda ta ce, "Ni dai mu je don Allah, gabana ma sai faɗuwa yake." Abdallah da ke yi fitowa ya ce, "To ai sai ki ɗauko shi." Ƙarasowa ya kusa da ita, ya buɗe niƙab ɗin ya rab, ya faɗa, "Wow, what's up, very full." Hafsa ta ce, "Bros, ko dai ko dai." Abdullah ya ce, "Zan ci gidanku wallahi, ko dai me." Ahmad da yake kallon duk abin da suke ya sako fuskar nan ba a nuru ya ce, "Ke wai dan babanki ba hana ki shigowa nan ba?" Ido ta zare ta yi bayan Abdullah ta laɓe. Abdullah ya ce, "Wai me wannan yarinyar ta tare maka ne? Ina ruwanka da ita tunda ba akan ka take sauka ba?" Ahmad ya ce, "Zan fasa bakinka wallahi, ni kake gaya magana?" Abdullah ya ce, "Ke, mu je in yi dropping ɗinku." Ahmad ya ce, "Hafsa, wallahi idan kika fita sai na karya ki, kin san kuma zan iya ko?" Joda kam kasa motsi ta still, kuma idanunta na kansa, ta kasa ɗauke su ballantana ta yi ta kanta. Ahmad ya ce, "Me kyau me yaƙin wani kafe ni da mayin idanunki?" Hawaye kaɗai ke sintiri a idanunta. Ahmad ya ce, "Ko ba za ki fita bane, ba za ki fita bane Jos?" Tunda ke hannunsa ya watsa mata a fuska, gashi da shegen sanyi. A take ta rufe idanunta, hijab ɗinta duk ya lalace, ya yi colour ɗin lemon. Ganin taƙi ko da motsawa ya fara fusata shi, ya fara fusata shi, ya faro ta kamar wani lion. Yana kawowa gurinta ya cafko wuyanta, sai zare ido take yake ya ce, "Ke wallahi sai na." Bai kai ƙarshen zancen ba yaga tana limsashe idanunta, tana wani lauɗi kamar taliya, sai kuma ta yi ƙasa, bata kai ƙarasawa ba saboda ya ci kwalar hijab ɗinta. Dogon tsaki ya ja ya sake ta ya rab. Abdullahi ya cafke ta ya ta faɗa kansa cike da takaici ya ce, "Amma dai wallahi an yi marar imani nan gurin. Yarinyar nan totally bata son ganin ka. Muryar ka tamkar aradu yake a gurinta, amma kuma duk bai ishe ka ba sai ka haɗa mata da tsawa. Wallahi wata rana kashe ta za ka yi." Hafsa da ke gefe ke sai kuka take yi. Ama ya ce, "Ka san zan iya kashe tan ko?" Abdullahi ya ce, "I know, wallahi na san zaka iya." Ama ya ce, "So keep mouth." Ya juya ga Hafsa ɗin, "Ke ko?" Sai kuma ya fasa faɗan zancen, ya kama hanyar shi. Abdullahi ya ce, "Hafsa, ba ni ruwa please." Da sauri ta ɗauko masa goran ruwa aka watsa mata. Da kuka ta tashi. Abdallah shi yayi ta bata baki akan wanda yake faruwa Hafsa, akan abin da yake faruwa. Hafsa ta ɗauko mata wani hijab ɗin ta saka, sannan ta ce, "Ki je bros Abdullahi ya kai ki, ni ina zuwa." Ba musu ta bisa cikin mota. Mota ma haƙurin yake bata har suka isa school ɗin. Ya je su jira Hafsa ɗin tunda ba nisa. A ƙafa Hafsa ɗin ta zo, sannan ya wuce, su kuma suka shiga school ɗin. Sai da ya ga sun ɓace sannan ya koma gida. Hafsa ta ja hannun Joda sai ofis ɗin headmaster ɗin, shi da kanshi ya gwada karatunta. Alhamdulillahi, tana da irin nata ƙoƙarin, sai dai bata da tajwidi, saboda haka aka bata aji biyu. Har dai aka tashi makarantar jikinta bai sako ba, bai saku ba, tana tunanin hali irin na wannan mutumin. Suna shiga cikin gidan, Joda ta bi hanyar ɗakin su da sauri. Hafsa ta riƙo ta, ta yi na rai na rai da idanu, ta ce, "Na Allah Joda, kada ki gaya ma gwaggo abin da ya faru don Allah. Wallahi ko ni zai iya yi wa abin da ya yi miki fiye ma." Ko da Joda ta ce, "Kar ki damu Hafsa, ba komai muke gaya ma ba komai muke gaya ma iyayenmu ba. Wani lokacin mukan manta damuwa ko ɓacin ran da wani ya saka mu, amma iyayenmu ba sa mantawa." Hafsa ce, "Na gode, a kullum ina mamakin kaifin hankali irin naki." Joda ta ce, "Ba komai, na koyi haƙuri daga gurin baffana, na kuma samu kyakkyawar tarbiyyar da har ƙarshen rayuwata ba zan yada ta ba. Ina fatan ma in fi hakan." Hafsa ta ce, "Allah ya ji ƙanshi, amin." Hawaye suka gangaro a fuskarta. Don kar ta saka Hafsa kuka yasa ta wuce abinta ita ma. Joda ta goge idanunta ta shiga ɗakin su.
Har ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta ji an jawo ta da ƙarfi. Ahmad ne ce, "Ke dan gidanku ni zaki ce wai haka halina yake ko ke zan ma haka? Me yasa kika ce karta gaya ma uwarta za ta rama mata ne?" Iye amsa mi. Hafsa ta ce, "Ba komai bros, bana son wani ya ji haushinka ne ko ya saka ka a ran shi." Tura ta yayi da ƙarfi tare da jan hancinsa, tsaki yayi ya ce, "Na fi buƙatar wanda zai ji haushina akan wanda zai so ni. Na gaya miki bana buƙatar ganin wannan yarinya a falon nan. Idan kuma na sake ganin ta da ke kika da yake ke kika kawo ta, da ita din da ke da ita din duk sai kun ji a jikinku." Hafsa ta ce komai ba har ya shige ɗakinsa. Sannan ta shiga nata kan kujera ta zauna tana tunanin anya Ahmad dan Umma ne da dad. Wata zuciya ta ce ɗansu ne mana, ai zaka iya haihuwar mutum baka haifi halinsa ba. Allah ka nuna mini radda Bros Ahmad zai gyara halayyar shi, amin. Abdullahi ya kasa sukuni, ya rasa so ko sha'awa yake yi mata. To in ma so ne, me zai so ga village girl? In kuma sha'awa ce, bata da abin da zai sa a ga sha'awar ya ga sha'awarta. Yanzu ta fara yin yan dangi, sai dai akwai baya. To ko dai small lips ɗinta ne ke jansa? A'a, idan ta ne. Kai, ai ko ni manyan ido ne da ni. To ina ga dimple ɗinta ne. Can kuma ya ce, "Kai, na tuna, wallahi gashin ta yayi tsawon na Amisha Fatan." Ku ji Abdallah fa. Dole dai ka ɗauki ɗaya da ko kuma sha'awar dai ce dai. Amina ce riƙe da hannun saurayinta suna fira a mota. Ahmad ya shigo da motar shi. Ya je ya yi fakin. Tuni ta saki hannun nasa ta ce, "Oh my God, baby, ka je gida, wannan yayan nawa zai takura min yanzu nan." Wanda ta kira da baby ya ce, "Akan me zan je gida? Sai dai ko in kin gaji da gani na ne." Ta ce, "No wallahi." Ya ce, "To saboda me zan je gida? Ba inda zan je. Idan zuciyar sojoji ne da shi, ni kuma ta kafurawa ce da ni." Wa iyaz billah. A kullum muka riƙa kiyaye harshen mu daga alfasha ko kuma abin ki. Ahmad ya shiga gida abinsa tamkar bai gansu ba. Wata ajiyar zuciya ta yi, suka ci gaba da soyewarsu. Can an jima kaɗan sai gashi ya fito ya canza kayansa, bai nufi ko ina ba sai gurinsu. Yana zuwa ya same su manne da juna, wai suna sumbatar junansu. Bai yi wata wata ba ya shiga jibgarta, ita har saurayin nata, sai da ya ci babansu da kyau. Sannan ya ce, "Ke kunnen kashi ne da ke ko? Kai kuma idan aurenta za ka yi, ina buƙatar ganin iyayenka. Idan kuma ba aurenta za ka yi ba, to wallahi kada ka kuskura na sake ganin ka a ƙofar layin nan." Yaron ya taso sai wani huci yake yi yana faɗin, "Barin ganin kayi mana riske, wallahi sai in karya ka." Ahmed ya zaro idanu, "Haba dai." Yaron ya ce, "Sosai ma kuwa, idan ka cika ka ajiye belt ɗin, ni ba na faɗa da bulala." Ahmad, "Ho ho, wallahi ina tausayin ka yaro, ubanka ya isa ya dumfare ni ma ballantana kai. Ai na da ke ka ne da belt shine sauƙi, don ina sa maka hannu wallahi zaka." Hannun rigarsa ya shiga kwashewa. Amina ta ce, "Sayid, wallahi ka haɗa jiki da shi sai ya kashe ka a banza." Sayid ya ƙara fusata ya kuwa yi cikin Ahmad. Ahmad bai ko motsa ba har ya gama naushinsa. Ahmad ko tangaɗawa bai ba, sai abin ya bashi ma tsoro. Ahmad ya ce, "Me yasa kake mamaki ne? Ka gama?" Nan ya masa shegen naushi a ciki, tuni ya ji ya faɗi ƙasa. Ahmad, "Au, da sauri haka?" Hannu ya ɗaga tuni Sayyid ya ce, "Please kar ka fidda mini 'ya'yan hanji." Ahmad ya ce, "No, it is alright, I'm leaving." Ya maida kallonsa ga Amina, tuni ta kan ta yanka a guje ya bi ta. Daidai wata mota ya haɗu da ita ya joda kanta ba ɗan kwali, an yi mata kitso ɗaya. Da sauri ta juya ya ce, "Ke?" Ai kuwa ta tsaya bata juyo ba. Yana isa gare ta ya janyo gashinta da ƙarfin tsiya sai da ta yi ƙara. Mi kike a nan ne?" Bata ce komai ba, jikinta sai rawa yake yi, gashi ya ƙi sakin kan nata kuma da zafi. Hawaye suka fara mata zuba. Ya ce, "Wallahi idan kina min wani wai kine mani wani wai sunanki na ƙarya sai na in kine mini wani wai sunanki na ƙarya sai na ida ki. Ni dodo ne koya?" Idan ta arfe har ya gama ya tura ta kan a mota ya wuce. Joda ta daɗe tsaye a haka sannan ta koma ɗakin su, abin da za ta yi ma sai ta fasa. Tun ranar da Joda ta fara fita Islamiya wani Yasir yake damun su, haka zai yi ta bibiyar ta. Tun Hafsa na zagin sa har ta gaji ta saka masa ido. Wata rana ya kafe su, dole Hafsa ta ba su guri daidai gate ɗin gidan.
Nan ya gabatar mata da kansa akan cewa shi fa yana son ta ko kuma so kuma da aure. Joda ta ce, "Gaskiya ke baki da hankali, yanzu ni zaki cewa aure? Yaushe na iya tuwo bare na yi aure?" Yasir kuwa ya dinga dariya ce, "Ke ba ku daɗe nan garin ba ne? Na ga har yanzu Hausar ki sai a hankali." Joda ta ce, "Ban sani ba." Yasir ya ce, "Ya haƙuri, ranki ya daɗe." Ana haka sai ga Ahmad ɗin ya zo zai shiga gidan. Tun a nesa ya hango ta yana mamakin yadda wannan tsular yarinyar ta isa tsayuwa da saurayi. Wallahi ko watan cin babanta ya tsaya. Har zai fito, har ya zai fito, ko me ya tuna sai kuma ya basar. A ran sai ya ce, ko gardi 10 za su ci ta a gabana, ba ruwana, tunda ba Hafsa ce ba ko Amina. Sai da ya kai daidai su sannan ya watsa musu ruwan caɓi ya shige gida abinsa tamkar bai gansu ba. Ya sai ce, "Amma dai wallahi an yi matsiyacin yaro nan gurin, dubi fa yanda ya lalata mani sutura." Joda ta ce, "Ba komai, ka yi haƙuri, bai gan mu bane ba." Ya ya ce, "Kamar ya bai gan mu ba? Makaho ne shi koya?" Joda ta ce, "Ai to ai sai karama ko?" Ya ya ce, "A'a, ya wuce ai." Nan ya mata sallama ya wuce. Joda na shiga ɗakin su, Gwaggo ta ce, "To Joda, zo ki taya ni fura mana, zan yi yau, na gaji da wannan cimakar." Haka kuwa aka yi, suka zage damtse suka haɗa furar su, aka gyara nono aka zuba. Haka masu aikin suka yi ta santin furar kamar me. Joda ta zuba ma Hafsa a jog ta bawa wata 'yar aiki ta kai mata. Abdullahi ya fito daga ɗakin Hajjiya shi da Amina, ya hango Hafsa na shan fura. Ya ce, "Iye Hafsa, ina kika samo kayan daɗi?" Hafsa ta ce, "Wallahi Gwaggo ta yi fura kamar ta Umma." Abdullahi ya ce, "Haba dai." Hafsa ta ce, "Wallahi fa bros, akwai daɗi." Abdallah ya ce, "Okay, tashi ki karɓo min tawa." Hafsa ta ajiye kwaf ɗin ta fita. Ai kuwa Abdallah ya ɗauko kwaf ɗin yana sha, bai san time ɗin da ya shanye ba tas. Hafsa ta shigo riƙe da plastic cike da fura. Ta ce, "Bros, yau celebration na fura da nono." Abdallah ya ce, "Ni dai zo ki zuba mini." Amina ta ce, "Bros, yanzu furar Fulanin zaka sha? Fulani ma na daji ne fa." Abdullahi ya ce, "Waɗannan suna da different ne, ba su da wani ƙazantar komai, na gani da idona." Amina ta ce, "To ni ma a sa mini in ji yadda take." Tana sha ta fara, "Wow, wallahi kamar furan Umma, ba ƙarya." Wallahi Hajja ta fito tare da Dad, sai wani manne masa take yi, abinda Ahmad ya tsana kenan, yaga tana yi wa Dad ɗin shi abu a gaban su. Dad ya ce, "Bidirin me ake ne? Na ga kun haɗu haka." Hafsa ta ce, "Dad, fura muke sha, zo ka sha, kar a barka a baya." Dad ya ce, "A'a, ni kam rabani da na sha fura tun bayan rabon da na sha fura tun bayan rasuwar Saratu, ban ƙara shan fura ba. Duk wanda na sha na bana ba ta mini kamar tata." Abdallah ya ce, "To kuwa banda wannan kamar hannunta ne yake." Dad ya ce, "Are you sure?" Abdallah ya ce, "Yes, Dad." Dad ya ce, "Idan na ji ta ba daidai ba zan maka duka fa." Suka ce sun yarda. Amina ce ta zuba mishi, Hafsa ta kai masa. Yana kai bakinsa ya ce, "Wonderful, this are great. Wallahi sak hannun Saratu." Hajiya na jin su ta musu banza. Dad ya ce, "Waye furar haka?" Hafsa ta ce, "Dad, masu aikin da aka ɗauka ne last time." Dad ya ce, "That is good. To ina son ganin wannan Bafulatana domin ina son shi makar su." Hafsa ta ce, "To Dad, sai ran da kake free ko?" Dad ya ce, "Sai tomorrow, Hafsa." Sallama suka ji an yi daga waje, tsalle Amina ta daka, "Antin Baba, welcome." Hajiya ta ce, "Oyoyo, big sister." Mansura ta ma kanta guri ta zauna, ta gaida Dad ɗin, ya karɓa ba yabo ba fallasa. Hafsa ta ce, "Barka da zuwa, anti." Mansura ta balla mata harara kamar bata ji ta ba. Dad da ke kule da su ya ce, "Zo na Hafsa." Ya ja ta suka yi ɗakin shi. Mansura ta ce, "Yo na ji iskanci, wannan fa ba 'yar shi bace?" Hajiya ta ce, "Haka yake, bambanci yake nunawa ƙiri-ƙiri." Mansura ce, "To ai laifinki ne anti, ki zo mu kai shi wurin me ki zo mu kai shi wurin da za a yi masa aiki. Aikin shi kamar yankan wuƙa ne." Hajiya ta ce, "Ke ni fa na gaji da barnar kuɗi na a banza. Aiki baya kyau." Mansura ta ce, "Tab, ai wallahi wannan ba kuskure." Ana haka sai ga Ahmad ya shigo, ko kallon inda suke bai ba, ya nufi ƙofar ɗakin shi. Hajiya ta ce, "Ahmad." Ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. Ta ce, "Baka ga Mansura ba halan?" Dogon tsaki ya ja ya wuce ɗakin sa. Mansura ta ce, "Amma dai wallahi so Wawa ne in ba haka ba, ya za a yi namiji ya min haka? Anti, dubi yadda ake min rosha, amma ni duk duniya wallahi ban ga namijin da nake so kamar Ahmad ba. Abdallah ce, yo na ga maita, tunda baya son ki ai sai ki ke kuma sai ki kama kanki ko? Ni ban ga abin so a jikin Ahmad ba wallahi. In don saboda kyan sa ne, to kuwa ki sani kyan ɗan maciji ne, gaban sa fari bayan sa baki. Kina auren Ahmad, ina gaya miki kin gama yawo. Hajiya ta ce, kai ya isa shashasha, ba uwarka ce ba? Ka wani tsaya kana wani bata magana haka. Amina ta ce, wallahi da gaskiyar bros fa. Anti Sura, idan kika auri Bros Ahmad, wallahi kashinki ya bushe. To wai ma ta ya zai aure ki bayan ko tantance fuskar ki ma baya yi? Hajiya ta ce, ba wani nan, fuskar kowa ya sani, iskanci ne kawai. Masuwa ce, ni dai anti ko na haƙura da shi kawai kada na je na dawo sai zan ko na haƙura da shi kada na je na dawo sai zan banga malam ban ba malam kuɗi nake ba, amma har yanzu ba labari, kuma da alama wannan yaron ba zai canza ba. Hajiya ce, dube ki don Allah. Watsa mana plan kawai zaki. Mansura ta ce, oh, na manta ne ma san wallahi. Hajiya ta ce, iye, wato so ya rufe maki ido. To wallahi tun wuri ki sake tunani, saboda abinda muka tsara shi zaki, ba soyayya ba. Kada ki je ki manta fa, shauƙin so ya ɗebe ki har haƙar mu bata kuma cimma ruwa ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.